إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da kasancewa cikin wannan gida mai albarka, Dausayin Masoya. Kamar yadda muka sanar da ‘yan uwa cewa wannan gida mai albarka gida ne wanda zai warware muku da izinin Allah matsalolin soyayya da kuma a ainihin ba ku shawarwari da kuma amsa tambayoyi kai tsaye. Kamar yadda muka sani, yau da izinin Allah, yau topic namu, ko kuma in ce maudu'in namu, zai kasance yadda za ka gane mace tana son ka a zahirance, wanda kuma baɗini wannan na Allah ne. A zahirance, a matsayinka na masoyi, lokacin da kake soyayya, bayan kai addu'a, kake so ka fahimci gwanarka tana son ka ko kuwa ba ta son ka. Akwai alamomi a zahirance wanda da izinin Allah yanzu za mu ambato iya abubuwan da suka samu, wanda ni a fahimtata waɗannan ababe ne wanda za su taimaka ma wajen ka gano cewa tana son ka ko ba ta son ka. Na farko dai, za ka same ta mai kunya, ma'ana mai kunyar ka kai a matsayinka na masoyinta, sannan mai kunyar dukkan wasu ‘yan uwanka ko abokananka. Ma'ana a koda yaushe matsayin tana son ka, za ka same ta da wannan alama ta farko, za ka same ta mai kunya, kunyarka ko kunyar abokananka ko kuma kunyar ‘yan uwanka. Na biyu, za ka same ta mai son ‘yan uwanka, ma'ana tana ji an ce wannan ɗan uwanka ne, za ta ba shi kulawa ta musamman. In ta ji wannan an ce ‘yar uwarka ce, za ta ba ta kulawa ta musamman. In ta ji wannan an ce maƙocinku ne, za ta ba shi kulawa ta musamman. Ma'ana dukkan wani wanda ya kasance ɗan uwanka, ko dai na jini ko kuwa dai ya zamanto ma'abocinka ne, ma'ana kuna tare a koda yaushe, za ka same ta ma'ana mai son ‘yan uwanka da kuma abokan arziki. Na uku, za ka same ta mai yawan ambatonka a gurin kowa, wanda ma ba su san ka ba ƙoƙari take su san ka, wanda ya san ka so take ta ƙara bayyanar mai da cewa wane ne kai. Ma'ana za ka same ta, na uku, mai yawan ambatonka, ma'ana ko da yaushe burinta ta ga an yi maganarka, burinta hirarka, burinta a kawar da kowa, dukkan wadda ta zo mata da soyayyar wata, wata zo da yanayin maganar saurayinta, ji za ta yi ma ita tamkar ba ma soyayya take ba, ita da gwaninta su suke soyayya. Ma'ana za ka same ta mai yawan ambatonka a koda yaushe. Na huɗu, za ka same ta mai biyayya a dukkan lamarinka, duk abin da ka ce, matuƙar bai saɓa shari'a ba, matuƙar ba zai cutar ba, matuƙar ba wani abu ba ne wanda zai zamanto ya gagara a matsayinta na mace, za ka same ta mai biyayya a tare da kai. Ma'ana ko da yaushe duk abin da ka riga ka faɗa, ƙoƙari take ta kiyaye, ƙoƙari take ta bi, ba tare saboda ta san me ba za ka cutar da ita ba a matsayinka na masoyinta da kake alfahari da juna. Ma'ana ko da yaushe ƙoƙari take ta yi ma biyayya. Na biyar, za ka same ta mai shiga shauƙi a lokacin da kuke tare. Ma'ana a lokacin da kuke tare, Yanayinta ma ya canza sabida yanayin farin ciki, kwanciyar hankali, jin daɗi, ma'ana shauƙin kasancewa tare da kai da ita, ko dai ka je zance ko kun haɗu a hanya, ma'ana yanayin nata yakan canju, ka kalla ta shiga cikin yanayin shauƙi da jin daɗi da kuma annishuwa da farin ciki, farin ciki ma wanda kai ka iya wanda ba ma ya iya misaltuwa. Ma'ana za ka same ta mai shiga shauƙi a lokacin da kuke tare, ma'ana ka iya farin ciki dai wanda baya misaltuwa. Na shida, za ka same ta mai son ta ga kiranka, musamman yanzu misali a zamanance yanzu a waya, za ka ga ƙoƙari take me so take ta ga an kira ta, ma'ana masoyinta ya kira ta domin me su zanta tare. Ma'ana za ka same ta in an kira su Allah Allah take a zuciyarta, ita ma za ta ji cewa ai yanzu yanzu nake ƙoƙarin ma in kira ka, amma ka kira ni, kuma kira wanda ana buga ringing yana yin ɗaya biyu aka ji an ɗauka, ba sai da an gama yanayin an ja ka an riga an abu, maybe ma sai an wajen miss call 10 ka biyo ka je an ce ma a gani ba. Wannan kuma shi ma da yardar Allah za mu yi bayani wannan alamomin nan gaba da yardar Allah. Ma'ana za ka same ta a zamanance so take, har so take ka kira ta, so take ta kira ka, so take ta ga kiranka, duk gashi nan misali. Wannan shine na shida, ma'ana za ka same ta mai son ta ga kiranka, mai son ta kira ka misali, musamman a zamanance yanzu. Da ainihin na bakwai, za ka same ta mai son ta faranta ma a koda yaushe, a koda yaushe burinta ta faranta ma, ba burinta ta baƙanta ma ba. In ka ga an samu akasi, matsayinta na ɗan ‘'yar adam wadda za ta iya yin kuskure, ma'ana kulli yaumin burinta ta ga ta faranta ma, ta ga wasu ababe wanda kake so ta ga ta riga ta yi, ta ga wani abun da ma ba ka so ta riga nan ma ta kawar. Ma'ana kulli yaumin ko da yaushe burinta ta faranta ma, wallahi ba ta baƙanta ma ba. Na takwas, za ka same ta mai ƙoƙarin ɗaga darajarka, ma'ana ko da yaushe ba ta burin ta ga mene ne duk wani abu na naƙasu a tare da kai. Ma'ana duk wanda za ta zo ƙoƙari take, a ke ai na ji an ce ai wa yana da fa ‘yan matsala, kai ina ni gaskiya ban san shi da wata matsala ba, ni a koda yaushe ma banda abubuwa gaskiya da nake iya gani na mutuntawa da darajawa, wato mutum ne wanda ni a fahimtata ma inda mata suna samun irinsa, ai da kowace mace ma da bata samu matsala ba. In ta ji an ce misali harkar ko shaye-shaye da an yi ko wane ne, ko da ta san da hakan, ƙoƙari take ya zamanto wannan abun kar ya fito, ma'ana ƙoƙari take ta ga me ta ɗaga darajarsa a gurin ‘yan uwanta, a gurin danginsu, a gurin maƙwabtansu, a gurin ma kowa, so take me ta ga me ta ɗaga darajarsa, yadda ake ganinsa da ƙasƙantacce ya zamanto me ya girma a idon mutane. Wannan kusan alamomi ne wa'inda a zahirance a matsayinka na ɗan uwa matashi ko kuwa ɗan uwa saurayi, cewa wa'innan ababe ne wa'inda a zahirance idan ka ɗauko su, in Allah ya so ya yarda ina ganin za su taimaka ma wajen fahimtar cewa gwanarka wadda ka amsa cewa kana wadda ka nuna wa duniya cewa kana son ta so na gaskiya, musamman so na gaskiya wanda ya zamanto ake burin ya zamanto an yi aure a cikinsa, wanda ake burin ya zamanto an yi alfahari da juna. Wa'innan ababe ne wa'inda a fahimtata ga dukkan mutumin da yake soyayya, lokacin da ya kalli wa'innan ababe, ababe ne wanda za su taimaka mai wajen fahimtar gwanarsa tana yi da shi ko kuwa ba ta yi da shi. In Allah ya so ya yarda, cikin wannan shiri, musamman in ana bibiyar ainihin mu channel ɗinmu a YouTube, Dausayin Masoya, in Allah ya so ya yarda za ku dinga samun ainihin shirye-shirye wa'inda bi'iznillah za su taimaka mana baki ɗaya wajen ci gaba da haɓaka soyayya Ta gaskiya da gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.